Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Jadawalin jami'o'in duniya na shekarar 2022, jami'o'in Najeriya 10 sun shiga ciki. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Wata mujalla a Birtaniya da ta ƙware wajen fitar da jadawalin makarantun da suka fi kowanne a duniya ko kuma matakin karatun kowane kwas, ta fitar da jadawalin jami'o'in da suka fi kowanne a duniya. Mujallar mai suna Times Higher Education ta fitar da jadawalin da ya ƙunshi jami'o'i 1,799 a cikin ƙasashe da yankuna 104. A rahoton da Legit Najeriya ta fitar, ta ce jaridar ta yi duba ne da yadda jami'o'in suke wallafa da kuma irin taimakon da suke bayarwa wajen bincike. Wallafa miliyan 21 a cikin sama da wallafe-wallafe miliyan 155 mujallar ta duba. Sannan ta gudanar da jeren giya baya ga bincike 4,000 da masana suka gudanar a jami'o'in faɗin duniya. Sannan mun fitar da bayanai sama da 6,800 daga cibiyoyi sama da 2,500 waɗanda suka ba mu damar gudanar da wannan jadawalin. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.